Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tonawa ƙasar Amerika na asiri da kuma munafukan ƙasashen Larabawa waɗanda a baki suke cewa suna tare da ita ko kuma ba su yadda a kai mata hari ba, ta ƙara tona musu asiri a jiya nan. Inda ta hango cewa dukkan jiragen da ake cewa ƙasar Amerika ta kwashe jiragenta, ta kwashe sojojinta, wato ƙarya ne, ta dai canja musu matsuguni ne daga wannan matsugunin zuwa wannan matsugunin. Wato ta kwashe dukkan manya-manyan fila baret baret ɗinta wanda duniya ta san da su, ta rage kayayyaki, ta kai baret baret ba na ƙasar Amerika ba, na ƙasashen Larabawan da take zaune a ƙasashen su, ta ƙara musu ƙarfi. Inda ta hango, ba wai zuwa ta ta faɗa a baki ba, bidiyoyi ta turo musu da kuma hotuna a lokacin da suke sauka daga inda suka tashi da kuma inda suka dawo, da kuma irin makaman da ƙasar Amerika take amfani da su, musamman a cikin 'yan kwanakin nan, inda take jibge su a manya-manyan filayen jiragen sama, wato jirage na sama na yaƙi wanda yake manya-manyan ƙasashe irin su Qatar da Dubai da kuma su Jordan da dai sauran ƙasashe baki ɗaya, inda ta hasko inda ake zuwa ana jibge sojoji, ake jibge kuma jiragen yaƙi, kuma ake musu test, kuma ake zuba musu mai na shirin ko ta kwana, da kuma manya-manyan jirage na ɗiban sojoji wanda ake ta ƙoƙarin gyara su da ƙoƙarin cewa idan aka tashi lokaci ɗaya za a ɗauki wannan jiragen a tafi da su. Ba kawai ƙasa ɗaya ko ƙasa biyu ba, dukkan ƙasashen Larabawan da suke ta ihu akan Jamhuriyar Musulunci da cewa suna tare da ita, inda ƙasar Amerika ta fito ta ƙara gargaɗin su cewa to kamar fa sun ɗauki wuka sun lima a cikin su ne, inda ta ce duk abin da suke da kuma shirin da suke yi suna kallon su, kuma su tabbatar da cewa daga lokacin da suka aiwatar da wannan aikin fa, to ba za su ɗauki mummunan mataki akan wa'annan ƙasashen da suke ta yunƙurin nuna musu cewa suna tare da su a ɓoye, kuma suna tare da ƙasar Amerika, kuma suna ba ta ƙarfin gwiwa, inda ba zuwa aka yi aka gaya mata ba. A wannan masifaffen tauraron ɗan adam ɗin na Jamhuriyar Musulunci wanda ta haska shi shine ga baki ɗaya hasko kuma ya yi musu bidiyo, kuma yake ya nunnuna duk irin shirin da suke yi. Yanzu dai ga baki ɗaya ƙasashen Larabawan sun yi shiru, sun rasa yadda za su yi, inda kuma ta fito ta tabbatar musu da cewa kamar sun sayi yaƙin ne da kansu, babu ruwanta da wani wai duk ƙasar da aka yi mata hari, dole dole ita ma sai ta kai wa wannan ƙasar harin, ko koma a ina take. Inda kuma mukawaman mu na ta wani ɓangaren su ma suke ta shirin cewa suna shirye da su ma su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci wajen kai mata hari. A yanzu dai ga baki ɗaya za a iya cewa ƙarya ta riga ta ƙare, gaskiya ce kawai take kan gaskiya, wato take aiki. Duk wani ɓoye-ɓoye da wani munafurce munafurce da wani fitowa midiya a ce muna tare, duk ya riga ya ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta gane su, sun ta san su ma kuma sun gane an gane su, sun fito a matsayin su, inda a yanzu haka suna nan suna ta gyara manya-manyan jiragen su da kuma sintirin manya-manyan motoci na yaƙi da jirage na yaƙi da kuma dubunnan sojoji wanda suke jirgewa a dukkan munafukan ƙasashen Larabawan nan. To saboda haka jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ba ta da kowa, wallahi mu ne kowanta. Wannan addu'ar da muka saba yi a shekarun baya, yanzu ne za a yi ta. Duk wannan ƙaramin yaƙin da kuke gani a Lebanon da Gaza da Falastin da dai sauransu, duka na Fulani. Yanzu ne za a yi mai majoratin babban wanda duniya ce za ta tunkare ta, ita kuma ita kaɗai take da sai Allah da ya tsaya mata, sai kuma mu da za mu taya ta da addu'a. To Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.